أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وعدلي بسالي وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسيب طاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke yi na littafin Fatahul Anwar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq. Ya Allah kai salati, ya Allah kai tsira, ya Allah kai aminci, ya Allah ka ƙara kusanci, ya Allah ka ƙara tajalli ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatih lima ughliqa, wanda ya buɗe zukatan kafirai sanya musu hasken musulunci. Alfati lima guliga, wanda ya zo da ɗabi'u masu kyau daga wajen Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim, sai ya zama ya shafe musu ɗabi'unsu marasa kyau, shine alfati lima guliga, wanda ya buɗe zukatan kafirai sanya musu hasken imani da Allah. Alfati lima guliga ya buɗe abin da aka kulle. To shine malai ce a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum masal ladzi khalu min qablikum masalhum al-ba'sa wa ad-dharra wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul allazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Allah ta'ala yana cewa am hasibtum, yanzu kuna zaton an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna kawai ba wani abu, babu wani jarabawa, babu matsala, a ba zai yi ba. Walamma yatikum, duk abin da ku ya zo muku a bisa ɗaukar Allah da saboda kun ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya same ku abu ne wanda yake wanda ba kwa so a zuciyarku, to masalla zai kalo min qablikum, wannan abin ya sami waɗanda suka wuce kafin ku, dukkan annabawa da mabiyansu, ma'ana su ma irin wannan abin ya same su a wajen yaƙi da kuma ibtila'in da Allah ya da jaraba wasu abubuwa daban-daban. To lallai ba za ku shiga aljanna haka kawai ba, sai Allah ta'ala ya jarraba ku da wasu abubuwa. Domin idan aka jarraba shine za a samu masu imani haƙiƙa da masu imani wanda ke bayan haƙiƙa ba. Masadhumul ba'asa, Ubangiji ya jarrabe su da rashi, ma'ana talauci da wasu abubuwa waɗanda suke nema na rayuwa duk babu su, Ubangiji ya jarrabe su don nan. Dama Allah ta'ala yana cewa a wani wajen, ya Rasulallah, dama Allah ta'ala ba zai bas haka ba, ma'ana wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfus wa Bashir sabi rasulullah. To shine ya zama Allah ta'ala ya gaya musu haka. To nan kuma shine aka zo ana aikata abin, sai zama Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe su da babu wadarra da kuma wasu abubuwa na rashin lafiya iri daban-daban. Ma'ana wasu kafin a fita wajen dama ba su lafiya, to amma haka aka tafi da su, to ya zama suka haɗu da tsanani da rashin wasu abubuwa. Sannan kuma Ubangiji wa zilzulu ya girgiza su da wasu abubuwa. To abubuwa jaraba ta yi tsanani iri daban-daban, hatta ya kula rasulu, har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallazina amanu, da wanda suka imani suna sami ma'ahu, wanda suka imani suna tare da shi, suna cewa mata nasarullah, mata nasarullah, yaushe taimakon Allah zai zo? Sai Allah ya ce ala, ku saurara, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana. To ya zama wannan ƙofa tana kulle ne, amma Allah subhanahu ta'ala zai masabai fatayi da fatan annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam zai buɗe, shine alfati lima gulga. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi, lalle taimako na qaribu zai zo a kusa. Domin Allah subhanahu ta'ala in haka ne take ma a taimake su, to shi Allah na bin abu ne a hankali. Saboda Allah subhanahu ta'ala wannan yana cewa khalaqa samawati wal ardi, ya halitta samai da kasai fi sita ayyamin, a cikin ma'ana kwana 6, kuma shi Allah kun fa kunni. To shine ya kasance sai zama malai ce a wani wajen ku Allah na cewa alif lam mim hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yaftanuna, ba zai yiwu ba. Wannan Allahu alamu bi muradi bihi.
Mutane suna zato mu ƙyale su kawai su ce sun yi imani. Allah ce majalisa ba zai yi wa ba don koyo ba, saboda in aka jarabawan ne mutanen haƙiƙa suke tabbata, wanda suke mutane ko wanda dama sun zo da wani abu kuma sai su gudu, sai a gane waɗanda suke sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya. Malai cewa wani wajen kuma Allah na cewa wa ukra tuhibbuna nasrun minallahi wa fatawan qari wa bashiril mu'minin ya rasulullah. Dukkan abin da kuke so Allah ta'ala zai zo muku da shi ya baku shi. Ma'ana ku dai ku ji ɗaukakar mu Allah ɗin ne, domin nasarun minallahi, nasara za ta zo daga Allah. Idan nasara ta zo, duka masu san ganima, wasu jin daɗi na wasu nemo a cikin duniya, Allah zai ba su, to kuma zai ba ku a nan ya ba ku a lahira. Sannan kuwa fatahun Allah ta'ala zai zo da buɗe ƙaribun a kusa, to zai zama Allah ta'ala zai muku buɗe a kusa. Wa bashirul mu'min ya rasula, kai masa habbai. To wannan ƙofa ta nasara ita ma ta kasance tana kula ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana shi roƙi Allah, Allah ta'ala ya buɗe ta alfati da magulga. Shine suna cewa mata nasarullah, mata nasa ta yi kula rasul mai shi nasara ta daga Allah, sai Allah ya musu. To shine Allah ta'ala ya musu wannan buɗin. To sai zama Allah subhanahu ta'ala ya kawo musu taimakon sa. Malaka wani wajen kuma Allah ya cewa am hasibtum an tadkhulul jannata wallamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabiri. Shin kuna zaton za ku shiga aljanna kawai? To in za ku shiga aljanna fa, wala ma ya'lamu Allahu allazina jahadu, Allah ya sanya waɗanda suka yaƙi daga cikin ku ba, ya san wanda suke yaƙi saboda shi suna neman ma'ana yadda Allah ne. Sannan kuma wa ya'lamu sabi, ya san waɗanda suke haƙuri suke yaƙi tsakaninsu da Allah suna neman yadda Allah ne. Akwai kuma wanda suka yaƙi ba dan komai, in an samu ganima su ne munafukai, ya zama dan ganima suka yaƙi ba dan Allah ba. To Allah fa ya san wannan. To dole sai an yi muku jarabawa, ba za ku shiga aljanna ko ba, shine za a zubar da waɗanda suke mutanen kirki ba, za a zauna mutanen kirki. Domin dama su munafukai Allah ta'ala bai yarda da su ba. Me yasa? Saboda akwai nifaqa, mana ƙiyya suna sa Allah yana cewa fi qulubihim marad, a cikin zuciya akwai ma'ana cuta. Wani ciwo ne shine ƙiyya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma waɗanda suke son annabi sun tsaya da shi da jarabawa, ma'ana suna neman yadda Allah ta'ala zai da su. To saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya kawo musu taimakon. To saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu a bisa wannan addini nashi, addinin gaskiya, addinin musulunci. Tunda Allah ta'ala ya yi mu musulmai muna gode mashi, sannan kuma ya tabbatar da gidanmu da mu da iyayenmu, saboda haka muna kan tabbatar musulunci. Saboda haka kiran da Allah subhanahu ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma sannaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, to mun riga mun ansa wannan kiran, muna musulmi. Allah ya tabbatar da gidanmu, kada Allah subhanahu ta'ala ya sa a cikin zuri'armu a samu wani wanda babu wannan addini. Albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya samu ta a cikin addinin musulunci.